Wata ƙungiya a nan cikin garin Jos mai rajin ƙarfafa zaman lafiya mai suna Congo Muslim Youth Forum sun gudanar da taron liyafar cin abinci a bakin ofishinsu da ke nan Congo a nan cikin garin Jos, inda suka gasa raguna da kayan shaye-shaye suka gayyato dukkanin mambobin ƙungiyar tare da ma maƙwabtan anguwan, inda aka ci aka sha kuma aka nuna farin ciki a wajen.
Waye? Ai ko ba.
Malam Jibril Ɗayyib Habib, wanda yana ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar kuma ya samu halartar taron, ya yi jawabin godiya tare da fatan alkhairi. A cewarsa ana haɗa wannan taro duk ƙarshen shekara don ƙara ƙauna da zumunci da ƙaunar juna.
Da aka faɗa kuma wannan ƙungiya dama ta saba duk shekara takan gabatar da irin wannan liyafa da kira 'ya'yanta na wannan unguwa su zo don taya juna murna na bikin sallah, da kamar dai yadda kowa ya sani dai, idan ana sallah lokaci ne na zama a wataya a yawata a yi kuma zama a yi ci a sha a yi murna kamar yadda addini ya karanta. Saboda haka wannan ƙungiya ta kira mu cewa mu zo a yi wannan liyafa, kuma muna godiya da abin da wannan ƙungiya ta yi don haɗa kai 'ya'yanta na wannan unguwa. Allah ya sakanta musu da alheri.
A cewar shugaban ƙungiyar Umar Ibrahim Usman, ya yi jawabin makasudin kafa wannan ƙungiyar. Ya ce sun fara kafa wannan ƙungiya ne a lokacin corona, kasancewa lokacin ba a zuwa makaranta, don a samu damar ma yara lesson da tallafa ma gajiyayyu da marasa ƙarfi, kasancewa an shiga wani hali na ƙaƙanikayi a lokacin.
An ƙirƙire ta ne lokacin corona. A lokacin corona nan kowa ya san akwai abubuwan da suka faru wanda a wannan lokacin kusan makarantu kaf an kulle. Sannan kuma muna da yara da yawa da suke zuwa makarantu waɗanda zamansu a gida zai zama mana ƙalubale. Kuma mun yi tunanin cewa zamansu nan zai iya sa duk wani abu da suka koya, wasu abubuwan duk su manta da su. To cikin ikon Allah muka zauna muka yi tunanin cewa yana da kyau mu buɗe wata ƙungiya wacce za ta raya unguwar gabaki ɗayanta. Kusan mun mai da hankali kusan akan abubuwa kusan uku ko huɗu. Wanda na farko kamar yadda na muku jawabi shine abin da ya shafi gefen makaranta. Wanda gefen makarantar nan akwai yaranmu, akwai ƙannenmu, sannan kuma akwai 'ya'yan yayunmu da sauran dai al'umma dai wanda mu ba za mu so a ce su suna zaune a gida ba wani abin da za su yi ba. Ya kasance cewa an zo an buɗe makaranta na mai extramural lesson, a dinga zuwa ana koyar da su abubuwa na ilimi kenan. Sannan sai abu na biyu shine gefe abin da ya shafi gefen tsaro, wanda kowa ya san da cewa mu muna cikin Congo ne, sannan muna fama da barazanar tsaro. Wanda akwai ƴan ƙwacen waya wanda in mutum ya je shaye-shaye in ya rasa me zai yi, zai iya zuwa ya yi attacking ɗin wani ya karɓi wayan shi ko wani abu da sauransu. To nan ɗin ma sai muka shigo da maganar tsaro, wanda cikin ikon Allah a cikinmu nan a haka maganar da nake yi, muna da ma'aikata sosai wanda akwai wanda suna aiki direct da 'yan sanda direct, akwai muna neighborhood watch, sannan muna da hunters.
Daga ƙarshe shugaban ƙungiyar Umar ya yi jawabin godiya tare da fatan alkhairi da dukkanin mambobin da suka halarci taron da ma maƙwabtan anguwan, inda ya ce insha Allahu dama wannan ba shine farko ba kuma ba zai zama na ƙarshe ba. Insha Allahu za a dinga haɗa wannan taro don ƙaunar juna da ƙara zumunci. A cewarsa kuma wannan ƙungiya tasu tana yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da 'yan shaye-shaye da masu ƙwatan waya. Ganin wannan ƙungiya tasu abubuwan sun samu sauƙi a wannan anguwa tasu.
Allah an zo an yi abin a cikin farin ciki, an zo an haɗa kuɗaɗe mai taro mai sisi an kawo, an zo an siyo raguna, an zo an yanka, gashi mutane suna ci ana farin ciki, ga abin sha lemu ne da ruwa duka dai duka ana sha da sauransu. Wanda kuma abin da ya fi burge ni shine ba ma wai waɗanda suke cikin sabgar ba ma, ko wucewa ka zo yi akan ɗan tsaya a ɗan yanka maka ka ci dai, abu ne na sha'awa dai kowa ya ci dai, ana ci ana farin ciki. Bayan haka kuma za ka ga yaran suna wasa a wajen, to kowa na ɗan yayyanka mishi dai ya ci. Gaskiya ni kam na yi farin ciki sosai gaskiya, alhamdulillah.
Ahmad Muhammad Babawo daga Jos, jihar Plateau da ke tsakiyar tarayyar Najeriya. Ku ci gaba da kallon tashar Bakandamiya TV, hasken al'umma.